Ali Imran, faɗin Allah ta'ala: wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir fama wahanu lima asabahum fi sabirin. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma Allah mu ɗauki sarki mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce qutila ma'ahu ribbiyuna kathir. Da yawa daga cikin annabawa an samu annabin da an kashe shi, a tare da shi kuma akwai mabiya da yawa wanda su ma an kashe su. Da alamun gane? Sannan akwai fasarar da Ibnu Ishaq yayi a cikin Asira cewa wato an samu da yawa, wato da yawa daga cikin annabawa akwai annabin da kutila, an kashe shi, ma'ahu ribbiyuna kathir, a lokacin da yana da mabiya masu yawa, amma ba su hana shi, ba su hana a kashe shi ba, balle ku. Na alamun gano fasara guda uku. Sai Allah ya ce fa ma wahanu lima asabahu, busi rauni ba akan abin da ya shafe su. Shine fa wahanu lima asabahum fi sabilillah, busi rauni ba game da abin da ya same su a hanyar Allah. Me ya same su? Na hanyar an karkashe su, na hanyar an ji musu ciwo. Muna gane? Na hanyar gashi an ji musu ciwo. Shi yasa Allah da kansa ma ya ce, da Allah yana magana shahidai da ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi fadli alladhina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqu ajrun 'azim alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad lahum fakhshawhum fazadahum imanan. To dan haka su ma wannan sahabban fama wahnu lima asabahum fi ya taimake ka babu, ya hakura da yanayin da Allah ya ajiye shi na talauci ko rashin lafiya, duka wannan babu. Sai yayi dabaru, ya ba hanyar da zai saba ma Allah ya samu abin duniya. Ba mu da fiƙa da Ubangiji. Da muna da fiƙa da Ubangiji, yadda muke da yawa yanzu da mun fi ƙarfin kafirai. Domin Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ɗora arna akan musulmai ba matuƙar muna nan a mu'mine masu imani. Waɗannan sahabban yaƙi suka je, aka kashe wasu wajen mutum 70, aka je wasu ciwo. Anas ibn Nadar yana cin dabino yake cewa a bayan dutsen can akwai aljanna. Maimakon ya tsaya cinye dabinon, ya wurgar da dabinon, ya je ya shiga filin daga, aka kashe shi. Sura an suka da sara a cikinsa ya fi 80. Kanwarsa ko ƴar uwarsa ita ce kaɗai lokacin da aka kawo an sassaɓa kamanninsa bayan da za ka gane shi. Ƴar uwarsa ce mace kawai ta gane shi da ɗan yatsansa guda ɗaya. Ba sai da sun kaskanta ba, amma mu yanzu kowa tsoro, kowa kwaɗayi. Wannan ya sa maƙiyan mu su kawo kanmu, suke mana abin da muka dama, suka abin da suka ga dama. Amma ga sahabbai, duk da wancan abin, an kashe wajen mutum 70, an raunata wasu, amma Allah da kansa ya ba da shaida ya ce fa ma wahanu lima asabahum fi sabilillah, ba su rauni ba game da abin da ya same su a hanyar Allah. Wa ma da'ufu, ba su gajiya ba. Wa mastakanu, ba su kaskanta sun yi saranda sun miƙa wa abokan gaba soya ba. Amma yanzu mu da shugabanninmu na siyasa, da wasu daga cikin malamanmu, da shugabanninmu na da manyan 'yan siyasanmu gaba ɗaya, gaba ɗaya sun kaskanta a gaban waɗanda ba su kaskanta ba, sun miƙa wuya ana cutar da yankinsu. Saboda babu imani, babu yadda da Allah. Shi ne fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Nan masu haƙuri masu juriya ake nufi, masu jurewa akan lalle ai gaskiya, sai akan gaskiya, sai musulunci ya samu ɗaukaka, sai al'ummar musulmi ta samu ɗaukaka. Saboda idan ba haka ba, ka duba cikin littafin Allah, kullum Allah na cewa mu'mine ne masu ɗaukaka. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Allah ce izza ce Allah ce, ta manzansa ce, kuma ta mu'mine ce. Me yasa muke zama kaskantattu? Anya mu mu'mine ne kuwa? Mu'minan ne da suka tsaya akan hanyar Allah ta gaskiya. Shi sa Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri masu juriya. Sai Allah ya ce wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana. Waɗannan bayin Allah wanda suka jure a yaƙin Uhud, magana su bata kasance ba illa face an qalu, sai dai kawai cewa suke rabbana ighfir lana dhunubana, ya Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana, da kuma wuce gona da irin, ma'ana da yin abu ba daidai ba ta hanyar zunubi, ma'ana da wuce gona da iri a cikin al'amuran.
Wa thabbit aqdamana, ya Ubangiji, ka tabbatar da digadigan mu. Wansurna 'alal qaumil kafirina, ya Ubangiji, ka taimaka mana akan mutanen da suke kafire ne su. Wannan shine su abin da suke rinka faɗa. Wansurna 'alal qaumil kafirin, ya Ubangiji, ka taimake mu akan mutanen da suke kafire ne. Sai Allah ce fa atahumullahu thawabad dunya, sai Allah ya ba su ladan gidan duniya. Me ladan gidan duniya? Shine nasara, nasara da kuma ganima. Shi sa malamai suka ce idan kai wa Allah da'a, to zaka samu riba biyu: zaka samu riba a gidan duniya, zaka samu aljanna a ranar alkiyama. Duk abin da Allah yake bayar mutumin kirki zai baka. Shi sa ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aiki na gari, mace ne ko namiji, yana mumini, to Allah ya ce sakamako biyu zan bashi: zan rayar da shi rayuwa mai daɗi tsarkakakkiya. Malaman tafsiri na daga cikin su Muhammadu Aminu Shinkiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce wannan a gidan duniya za a baka rayuwar jin daɗi, rayuwar jin daɗi. Sannan wato wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, a ranar kiyama za mu saka musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Shi yasa zaka duk mutumin da yake bin Allah zaka bai da damuwa a rayuwarsa. Zaka samu nutsuwar zuciya domin kana da alaka da Ubangiji. So da yawa mutane da yawa abin da suka ɗauka, sun ɗauka kuɗi, duniya ita ce kwanciyar hankali, ba ita bace. Yanzu ne yana nan yana da biliyoyin kuɗi, amma sai an mai allura, sai ya sha ƙwaya zai iya bacci. Iya nan da biliyoyin kuɗi, amma an jarrabe shi a cikin zuriyarsa. Yana da biliyoyin kuɗi, amma yana jin tsoron ya nuna ma yana da kuɗin saboda gwamnati za ta yi kansa. Muna gane? Amma mutumin da ya zanto cewa bin Allah yake, ai dama Allah ya faɗa: alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, alladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Haka waɗanda suka yi imani, zuciyarsu tana samun nutsuwa ne da ambaton Allah. Dama da ambaton Allah ne zuciya take nutsuwa. Waɗanda suka yi imani, suka yi hankali, suka yi aiki na gari, to aljanna ta tabbata a gare su da kyakkyawan makoma. To Allah zai baka wannan a gidan duniya, sannan kuma baka a gidan lahira. Da haka in so kake ma ka samu jin daɗin duniyar lahira, shirya da Ubangiji. Yin imani baya hana ka samun abun duniya. Yin imani ba zai hana ka samu abun duniya ba. Me yasa a cikin musulmi ake cewa ga Abubakar, ga Umar, ga Uthman, ga Abdurrahman ibn Auf? Duk waɗannan masu kuɗi ne kuma masu imani ne kuma 'yan aljanna ne. Ashe shi Allah ya raba rayuwar duniya akan ka'idar nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya riga ya gama raba rayuwa. In Allah ya baka dukiya mai yawa a matsayin ka musulmi, ba abin da zai hana ka sai ka samu wannan dukiya. In Allah ya rubuta ma dukiya mai yawa kana matsayin arni, ba abin da zai hana ka samu wannan dukiya. Amma dai ƙarshen ayar ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ka samu rahmar Ubangijinka ya fi alkhairi sama da abin da suke tarawa. Da haka imani, za ka iya samun mai imani mai duniya, sannan ya je kuma lahira a bashi lahira. Za ka iya samun kafiri ya rasa duniya kuma ya je lahira ma ko ba zai samu lahira ba, domin Allah ya riga ya gama rabar arzikin tun kana ciki aka raba. Ashe wani abu bai kamata ya tsorata ka ba. Muna gane? Shi ne Allah ce fa'atakumullahu thawabad duniya, sai Allah ya ba su ladan gidan duniya, shine nasara da dukiya da ganima. Saboda mai? Saboda sun yi wa Allah da ashe ana samu. Wa husna thawabil akhirah, sannan Allah ya ba su kuma kyakkyawan ladan lahira. Me yasa aka kira shi kyakkyawa? Saboda ladan lahira ya fi ladan duniya. Na Allah mun gane? Kamar suna ganin sa suke bautata masa, saboda in su ba sa ganin Allah, ya Allah yana ganin su. Hadisin Umar dan Khattab da ke cikin Muslim shi zai fito ma da ma'anar ihsani a nan. Umar dan Khattab yake cewa bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi wa shadidu sawad ash-sha'r la yura alayhi atharu as-safar wa la ya'rifuhu minna ahad حتى جلس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم.
Yace muna zaune tare da manzon, babu alamar tambaya a tafiya a tare da shi, ba matafi ba ne. Wala ya'rifuhu minna ahad, kuma duk cikin mu ba wanda ya san shi. A ya mutumin da ba bako ba ne kuma a ce ba wanda ya san shi. Har sai da ya zauna gurin manzon sallallahu alaihi wasallam, ya jingine gwiwoyinsa zuwa gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dora hannayensa akan cinyarsa, sai ya ce ya Muhammad, ya ce ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya tashi sai ya ce akhbirni anil islam. Manzon Allah sai ba shi labarin musulunci, sai ya ce sadakta. Sai ya ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Umar ya ce sai muke mamaki, shi fa ya tambaya kuma an bashi ansa ya ce gaskiya ne. Daga nan sai ya ce fa akhbirni anil imani, shi ma ya bashi labarin imani. Bayan nan sai ya ce fa akhbirni anil ihsani, Allah yana son masu kyautatawa, to gaya mini menene ihsani. Sai ya ce ihsani shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Shine in zaka bauta wa Allah ka ringa bauta Allah kamar Allah yana ganin ka. Dan in kai baka ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. Yanzu a ce ga gwamna ya baka aiki, amma shi zai suma bishin a gabansa zaka ringa yi, dan Allah zaka kyautata aikin nan. To wannan ubangijin gwamna ka zo zaka bautata. Wanda yau idan Allah ya ce duk gwamnonin Najeriya spinal cord din su daina aiki, kun fa kun ne. Wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah. In Allah ya ce duk wani mai jin ya isa a Najeriya daga yau spinal cord ɗinsa kai ya ƙara aiki, wallahi ba zai ƙara ba. To kuma a ce ka bautata masa kamar kana ganin sa, in baka ganin sa shi yana ganin ka. To ya kamata ka yi aiki. Ashe in zaka yi ibada ka kyautata ibada ka. Shi sai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. Komai Allah yana so ya kyautata. Fa idza qataltum fa asnul qitla. In za ku kashe, ko me za ku kashe, mutum ne ya cancanci za a kashe shi. In shugaba zai kashe shi, to a kyautata wajen kashe shi, ka azabtar da shi. Haka in za ku yanka dabba ko tsuntsu ko kaza, duk wani abu da ake in za a ce an yanka, za ku yanka, to ku kyautata wannan kyautata yankawa. Amma ba ku san mai kyauta ba, sai ce wal yuhidda ahadukum shafarata. Wanda zai yankan ya tabbatar abin yankan yana da kaifi, ta yadda kai wanda yana yankawa shikenan nan ya fita, ba sai ka je ka ringa dirzawa kana mai azaba. Kuma abin da yasa zaka wasa ne shine dan ka hutar da abin yankan naka. To kowa so ake ka kyautata masa. Kyautata wa Allah shine ka bautata masa kamar kana ganin sa, in kai baka ganin sa shi yana ganin ka. Kyautata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ka bi shi akan shari'arsa. Kyautata wa iyayenka shine kai musu duk wani abu da yake nagartaccen abu. Saboda girman iyaye, haƙƙin iyaye, sai Allah ya ce ma bautata mun, yana gama sai ya ce kyautata wa iyayenka. Dan ka gane iyaye suna da kima, suna da daraja. Wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. In kana ga bautatawa, haƙƙin da ke kan gaba shine kyautatawa iyayenka. Shi sa duk ɗan ƙwarai zai yi ƙoƙari ya ringa iyayensa abin da ya kamata. Shi sa a hadisin Abi Bakra Nufay ibn al-Harith, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce da sahabbai: ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir? Bana ba ku labari a cikin manyan manyan laifuka waɗanda suka fi kowanne girma ba? Kalu bala ya rasulullah, suka ce faɗa mana ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko sai ya ce al-ishraku billah. Al-ishraku billah, laifin da kowanne laifi shine sanya wa Allah kishiya, yin shirka da Allah. Na biyu sai ya ce wa uququl walidaini, da saba ma iyaye, shine na biyu. To amma sai ka duba alaƙa kan iyayenka, alaƙa ce mai kyau? Ka yarda yau ka mutu ba wani laifi da iyayenka suke ganin kana da shi? Kana kyautata musu gwargwadon ikonka? Lala muna gane shi sai ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Tsakaninka da kowa shine kyautatawa. Shi sa Allah ya ce hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, ai ma jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Kyautatawa ba ta da wani sakamako sai kyautatawa. Shi sa ya ce inna Allah ya'murukum bil adli, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i bil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah yana umarni, ya'muru bil adli, yana umarni da adalci, sai ya ce wal ihsani, da kyautatawa.
To masu irin wannan kyautata Allah yana son su. Shi sa Allah ya kirawo ciyarwa a hanyar Allah da afuwa ga mutane, dan amma fushi ka kame wannan fushin, duka Allah ya kira su a matsayin ihsani. Alladheena yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas, ya ce me? Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ta'ala shi da mu. Allah ta'ala ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin mu'minai game da al'amarin kafirai da ko munafikai, domin yi musu da'a ko bin hanyar su yana gadarwa da mutum halaka a duniya da lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'u alladhina kafaru, in kuka yi da'a ga waɗanda suka kafirta, yardukum ala aqabikum, za su juyar da ku akan digadiganku ku bar addinin musulunci, fatan qalibu khasirin, daga nan sai ku juya alhalin kuna masu yin asara. Inda za ku ringa bin kafirai, wannan shine abin da zai faru da ku. Sai Allah ya ce: balillahu maulakum, bari dai Allahu, Allah Tabaraka wa ta'ala, maulakum, shine majibincin ku da za ku ringa yi da'a, wa huwa khairun nasirin, Allah shine mafi alkhairun masu taimakawa. Allah ya ce: sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'b, da sannu zan jefa razani a cikin zukatan wannan kafaran, sun razana da bima ashraku billah, saboda shirkar da suka kasance suna yi da Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, akan abin da Allah bai saukar da hujja akan sa. Allah ya ce: wa ma'awahumun nar, su waɗannan kafaran makomarsu shine wutar jahannama, wa bi'sa mathwa zalimin, makomar azzalimai ta yi muni, ita ce wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To da mun kalli wannan ayar ko waɗannan ayoyi, za mu ga a matakin farko Allah ya hana mu'minai su wa kafirai biyayya, saboda duk lokacin da kuke wa kafirai biyayya sai kun cutu. Shi sa ga duk ƙasar da ta ɗauki Amerika da Rasha da Faransa, ta ɗauki kulliyarta ta miƙa musu, to wannan ƙasar ba za su rabu da tsoro da talauci da rashin kwanciyar hankali. Shi sa duk ƙasar da ta ce bari ta ɗauko sojojin Amerika ta ajiye ta wai don su sa jari, ko kuma a'a don wannan sojojin su taimaka musu wajen tsaro, ba abin da za su yi akan tsaro sai sun lalata shi. Ku dubi ƙasashen duniya, Nijar wannan da aka je aka musu sai da suka fafutuke su. Amma mu yanzu Najeriya babu da gurin abokan da nake mu'amala da su sai Faransa, sai America. Bamu da shi sai su. Manyan mu ba za su fito su magana ba. Duk wanda ya kamata ya magana cewa bai kamata a kawo sojojin America Najeriya ba, to ba wanda zai iya. Bayan kuma an san ba daidai ba ne. Wannan bandit da muke da su da kidnappers, ba yadda za a ce waɗannan sun fi ƙarfin security Najeriya. Ba zai yi ba. Ba a yi niyyar maganin su ba ne. Tunda ba a yi niyyar maganin su ba, kawai shi ne za su ci gaba da yin abin da suka dama. Za su ci gaba da yin abin da suka ga dama. Abin da ya sa muke kiran shugabanni da cewa lallai su yi maganin waɗannan mutanen, wallahi ba wai don mun tsani mutanen ba ne ko don mun tsani shugabannin. A'a, mun san cewa tabbas shugaban ƙasa a matsayinsa na musulmi, to ya san cewa Allah zai titsiye shi a ranar alkiyama ya tambaye shi akan yadda ya jagoranci Najeriya. Gwamna a jiharsa Allah zai tambaye shi. Duk wani wanda yake da wani responsibility Allah zai tambaye shi a ranar alkiyama. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Za mu tambayi manzanni, za mu tambayi kuma wanda muka aika wa manzannin, duk sun tambaye su. To an tambayi manzo, balle wani shugaban kasa? Manzo da yake da rijista daga wajen Allah cewa ka je kai abu kaza. Wanda shugaban kasa ko gwamna, da yawa daga cikin shugabannin kasa ko gwamna ma ana yin tababa akan sun gama sakandare ko ba su gama ba. Wanda wato malaman sakandare ma ba su yarda kun yi karatu ba, amma shi manzo daga Allah ne, Allah ya aiko shi ce kai ne wakili na. To sai an tambaye shi.
Kuma wanda aka aiko manzannin za a tambaye su. To kai me yasa ba za a tambaye ka ba? Ai dalilin ne yasa za a tambaye ka shine a matsayin ka na musulmi da zaka yi rantsuwa ta shiga office, Qur'ani karata. Shi Qur'anin amfaninsa kadai a rataya, ba a yi aiki da ayoyin da suke ciki ba. Kaga wannan ya zama ya kama da cuwa-cuwa ke. Wallahi duk waɗanda suka bi arna, in tuti'u alladhina kafaru, in kuka yi da'a ga waɗanda suka kafirta, to ba za ku samu riba ba. Abinda za ku samu, yaruddukum ala aqabikum, za su dawo da ku daga barin digadiganku. Me barin digadiganku? Shine za ku sauka da kan daraja ta addini. Idan Allah ka kalli duk waɗanda suka sallama wa demokratiya, a cikin demokratiyyar me suke yi wanda ya shafi addini? Yan siyasa mu kaga mutum da yawan su 90% ko 85% in kaga suna wani abu na addini, kaga in suka sa karatu a gidan rediyo dan a ce suna yi ne a zaɓe su, in suka sa a gidan TV dan su ce suna yi ne a zaɓe su, in kaga sun zo sun yi wata sadaka sai sun ɗauka sun yaɗa dan a ce mutanen kirki ne a zaɓe su. Tun farko suke nuna muku cewa yaudara ku suke, yaudara ku suke, amma kuma ke da kuna zaɓe su. Amma duk mutumin kirki in zai yi wani abu na addini ɓoyewa yake. Akwai wani malami a San'ani, akwai tarjamarsa a cikin Siyar A'lamin Nubala. Azumi yake ya ɓoye azumin, matarsa ma ba ta sani. To ta yaya ba zai karya a gida ba sai karɓi abun karin, sai zo ya ba mabukaci? Ba zai shigo gidansa ba sai bayan sallar magariba ya sha ruwa, ko ba zai taɓa gaya kowa yana azumi ba. Akwai wani littafi na taɓa karanta, Ula'ikal Akhyar. A cikin kissa wani bawan Allah, shi aikinsa shine in ya samu kuɗi ya rinka siyan abinci yana kaiwa gidajen mabukata, yana ajiye musu a ƙofar gidansu. An yi an yi a gano wane ne aka kasa. Ta hanyar da aka gano shine bayan ya rasu da aka zo wanke shi aka taban ɗaukan buhu a bayansa, don baya aiken kowa, shi yake kaiwa da kansa. Sannan kuma daga nan da ya mutu har zuwa wani lokaci, to ba ƙara ganin an kai abinci gidan wannan ba. Daga nan aka gano shi yake yi. Amma yan siyasa ba wanda suke tsoro sai Allah. In ga mutum ya gina masallaci dan a ce masa mai addini ne a zaɓe shi. In ya sa karatu a rediyo dan a ce masa mai addini ne. In ya taimaka wa marayu dan a ce masa mai addini ne. A'a, su ba za su yi abu dan Allah ba, ba za su yi abu dan Allah ba. To wannan ya kai su har suke zuwa suna wa turawa biyayya, turawan da ba sa son ku. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ya ce ku da kai imani, kada ku riƙe Yahuda da Nasara a matsayin masoya. Sashin su masoya sashi ne. Duk wanda ya jibince su ya so su daga cikin ku, to shi ma shi ne. Allah baya shirye da mutanen da suke azzalimi. To nan ma Allah ya ce in kuka yi da'a ga waɗanda suka kafirta, yaruddukum ala aqabikum, za su mai da ku akan digadigan ku, fatan qalibu khasirina, ku juya a matsayin wanda suka yi asara. Domin kun bar addini, kun goma kafirci, kun yi asara, domin mutu za ku shiga. Domin duk wanda Allah ya ce mai yayi asara, to abin da Allah yake nufi mutu zai shiga. Dan ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falyubtikunna adana al'an'am wala amurannahum falyughayyirunna khalqallah wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura ulaika ma'awahum jahannam. Kaga bayan ya ce faqad, ya ce khasira khusranan mubina, har sun yi asara, can gaba sai ya ce ulaika ma'awahum jahannam, makoma su ita ce wutar jahannama, wala yajiduna anha mahisa, ba za su taɓa samun mafaka ba daga wutar jahannama sai sun shiga. To biyayya ga arna abin da ta kawo ke. Amma sai ga shugaban ƙasa musulmi ba wanda yake biyayya, ba wanda yake tsoro sai arna. Sai arna ba su suke tsoro. A'a, su tsaya su jagoranci abubuwan su. Tunda muka rasa irin su Murtala, muka rasa irin su Janar Abacha, to daga nan muka shiga tsalla-tsalla, don wannan ba za su taɓa bari a cutar da mu ba. Amma yanzu kalle shugabannin mu, kalli da 'yan majalisa, ta yadda kawai ba abin da suka sani sai compromise, ma'ana sai a yi negotiation kawai, a zo a yi duk abin da shugaban ƙasa ya kawo shi kenan zai wuce. Amma zamanin Buhari ba ga yadda 'yan majalisa, 'yan Senate suka ringa ja da shi ba? Wancan ɗan Kwara State ɗin ya zo ringa ja da shi. Amma da duk abin da ya kawo, wallahi ina tabbatar muku a yanzu da shugaban ƙasa zai zo da proposal na cewa yana so ya yi term na uku, wallahi 'yan majalisar mu dai sai sun bar shi. Amma zamanin Obasanjo yayi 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 ya tazarce. Allah ya ji su Sule Yari Gandi, su Sule Yari Gandi suka hana, amma da ƙarshe ya rayuwarsu ta zama, ya rayuwarsu da Gandi ta zama. Amma wannan majalisar da muke da ita, wanda mafiya yawansu 70 to 80% ɗinsu ba su da amfani, da shugaban ƙasa zai zo da proposal Na cewa yana so ya yi tam na uku, wallahi ta za su yi sun yarda, saboda ba ruwansu da al'ummarsu, ba ruwansu da bala'in da za a shiga, ba ruwansu da yanayin da yake shiga, tunda su suna samun kuɗi a aikin da suke yi, kila na halali, kila na haramu, suna samu. To shikenan, ai duk abin da za ka so talakawa mutuwa za su yi su mutu. Su kuma talaka saboda ba su da hankali ba za su yaƙe su da ƙuri'arsu ba. Duk ɗan majalisar da bai taimake ku ba, ku dawo da shi. Duk sanatan da bai taimake ku ba, ku dawo da shi. Wannan shine zai sa nan gaba ba za su ƙare muku ba. Allah ta'ala ce balillahu maulakum. Bari dai abin sani, Allahu maulakum, Allah shine majibincin ku, shi za ku yi wa da'a. Shi sa ba wanda za ka yi wa Allah, za ka yi wa da'a, ka miƙa wuya a gurinsa daga Allah sai manzon Allah, al'amarin duniya ko al'amarin lahira. Ko malami za ka yi biyayya, ko waliyi za ka yi biyayya, ko shehi za ka yi biyayya, abinda za ka mai biyayya ya dace da Allah ya ce, annabi ya ce. In malami ko waliyi ko shehi ya faɗa abin da ya saba Qur'ani da hadisi, kamar mai da kansa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Sai kamar mai ba abin da zai faru. Domin Qur'ani Allah ya ce kai wada'a, manzon Allah ya ce kai wada'a. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. An gane ko? Balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Allah shi mafi alkhairin masu taimako. Misali yanzu in kana tunanin America da Faransa da Rasha ne za su taimake ka, da ka yi imani ka goma ga Allah, taimakon Allah ya zo, da ka fi ƙarfin su. Amma saboda ka lalace, baka da alaka da ubangijinka, za ka iya komai saboda duniyarka. Wannan yasa kuke jin tsoron America, kuke jin tsoron Ingila, kuke jin tsoron kaza, kuke jin tsoron kaza. Me da abin tsoro? Ba wani abin tsoro a tare da su. In Allah ya tsaya ma, to ka fi ƙarfin kowa. In yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. In Allah ya taimake ku, ba wanda ya sai rinjaye akan ku. Amma in Allah ya tabar da ku, yake taimakon ku, to wai zai taimake ku bayan Allah? Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Inda kun taimaki addinin Allah, to shi kuma Allah zai taimake ku kuma ya tabbatar da digadigan ku. Waɗannan annan mun fi ƙarfin su, amma kun je kun sai da mu a gurin su, kuna tsoron su, ma dole muka zama muna tsoron su. Kuma ta yadda za a gane musulman arewa ba sa tsoron arna, ba Amerika hari ta fara kawo ba, kaga musulmai sun canja daga yadda suke. Akwai wanda ya zuwa masallaci, akwai wanda ya zuwa kasuwa. Ƙarshen dai abin da za ku yi shine ku ce za ku yi kisa. Ai walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ba wanda ya sai kashe ka. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Ba yadda za a yi ka mutu sai ranar da kwanan ka yi kare, nan da kwanan ka yi kare kwa, ko suwaye a kewaye da kai sai ka mutu. Shi yasa za ga mutum yana cikin bila, mutuwa ta fi shi ta kashe shi. Mutum yana cikin government house, mutuwa ta fi shi ta kashe shi. Mutum ya tara kuɗi, yana da ma'aikata, mutuwa ta ɗauke shi. Mutum shi ya fi kowa jarumta a filin wrestling ko dambe ko Chinese ko kokawa, amma ga an zo an kashe shi, duk wannan bai amfani da shi. Haka in ka kowa talauci, wannan talauci ba zai sa mala'ika ya tausaya ma ba, wallahi sai ya ɗauke, ba zai tausaya ma ba. To dan Allah ya kwanto da mu'minai sai ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'b. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'b. Ana akwai qira'a guda biyu. Akwai qira'ar Ibn Amir da kuma Al-Kisa'i. Su ya qira'ar su, in ka kalli Qur'ani ka zaga ainun din an mai sukun, an mai daure. Ru'b zaka daure shi ne. Amma qira'ar Ibn Amir da Kisa'i ru'b da kuma yi wa ainin mai sukuni. Qira'ar sukun qira'a ce ta jumhur, qira'ar damma akan ainin wannan qira'a ce ta Ibn Amir da Kisa'i. Amma ma'anarsa shine dasan zan jefa tsoro, razani a zukatan kafirai wanda za ku buga da su. Kamar yadda Allah ya ba wa annabi sama priority akan sauran annabawa, mu ma haka Allah yake ba mu priority akan sauran al'umma. Saboda daraja mu samu kima, mu samu daraja. Abu na huɗu, wa utitu shafa'a. Sannan ni an bani ceto, babban ceto da ƙaramin ceto duka an bani. In an je farfajiyar alkiyama, tsanani ya tsanani, an fito da rana bai fi mil 1 ba. Wasu da ce mil na tafi ne, mil da ke cikin mushi, wannan tsinken da ke cikin kwalli da ake sawa a ido suna to wanda ake sa a cikin kuratan shi ake ne. Wani maganin su ya kusa ya shanye shi. Ana cikin bala'i da musiba saboda ranar alkiyama ranar tashin alkiyama ce. Abinda Allah ya ce mata inna zalzalata sa'ati shay'un azim.
Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Allah da kansa ya ce girgizar ranar alkiyama wato wani abu ne mai girma. Ranar za ga mace yadda da san da mace take wa ga ɗanta tana shayar da shi, amma za ta bace shi. Mai ciki na wata 1, wata 2, wata 3, wata 7, wata 8, ranar kawai za ta haife shi saboda bala'i. Kaga mutane suna tingadi, Allah ya ce ba tingadi suke yi ba, azabar Allah ce tsanani a wannan ranar. Allah ta'ala ya tsare. To a wannan ranar sai mutane suna cikin wannan halin, sai a je gurin Annabi Adam, a je gurin Annabi Nuhu, a je gurin Annabi Musa, a je gurin Annabi Isa, a je gurin Annabi Ibrahim. Kamar na ceto Allah ya zo ya hukunci dan kowa ya san mako masa mu huta. Duk wanda aka je gurinsa sai ya ce ba zai iya ba. Wata riwaya ma sai ya ce na ci bishiya, na yi kaza, na yi kaza. Amma ana zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda za ku ga difference, ana zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ya ce ni zan iya, ni zan iya, ni zan iya. Ya je sa goshinsa a ƙasa, ya kira Allah da sunan da ba wanda ya Allah da wannan sunan, ko annabawa ba wanda ya sama shi ma a ranar Allah abin da kake so a wannan rayuwa, washfa tushaffa, sannan nemi ceton duk wanda kaga dama in baka ceton shi. To daga nan aka zo aka yi hukunci tsakanin mutane. To abu na ƙarshe, wa kana annabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa. Kowane annabi ana aika shi ne zuwa ga mutanensa kawai. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Iya mutanensa ake gaya masa. Amma sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Shi kuma gaba ɗaya mutane ne. Sai ya ce wa bu'ithu ila an-nasi amma, ni kuma an turo ni ne zuwa ga mutane gaba ki ɗaya. Da Allah mun gano nan? To wannan shine sanulqi fi qulubil ladina kafaru ruba ma ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. To waɗannan kafiran sai Allah ya ce wa ma'awahumun nar, makomarsu ita ce wutar jahannam. Allah ya tsare. Wa bi'sa mathwa zalimin, makomar zalimai ta yi muni a ce ita ce wutar jahannam. To da haka duk wanda zai yi zalunci ka zira masa ido a duniya ce. Wata rana an ce mai zo ya zalunci ma ba zai yi ba. Kuma mutum ya sani lallai duk zaluncin da ya yi makomarsa shine wutar jahannam. Kuma dan Allah ya ba ku dama kuna zalunci, kuna sace dukiyar ƙasa, kuna cin mutuncin wanda ga dama, kuna nuna discrimination ba section 42 na 1999 constitution, kuna saba ma Allah, kuna yin abin da ga dama. Da Janar Sani Abacha ya rasu, Allah ji kansu da rahama. Shi ma na kan yana nan, wata rana za a ce ya rasu, ko muna raye ko ba ma raye, wallahi sai an zo an ce ya mutu. Kuma idan ya mutu, Allah zai hukunci da ya yi mana. Hankali da tsokana. In kana so mu yafe ma, ka dawo da komai daidai. To daga nan sai mu duba mu shawara, za mu yafe ko ba za mu yafe ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ma idan ka tuba, abin da yake cewa illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika.